Faɗaɗa bayani su ce cewa wa'atul buyuta min abwabiha kamar ka'ida ce Allah yake bayarwa, duk wani abu da za a yi shi a yi due process, duk wani abu a yi shi bisa ga ka'idarsa, shine wa'atul buyuta min abwabiha. Da haka musulunci ya umarce mu da bin doka da oda. Duk wata doka da bata saba wata Allah ba, duk wani abin da zai amfane mu a rayuwar mu, to mu yi shi yadda ake yin sa. Kada mu yi cuwa-cuwa, kada mu saba ka'ida. In mai tuƙi ne kada ya bi one way, an gane ko? Domin in ka bi one way ka zai ke gida ba ta hanyar ba ta kofarsa ba, domin kowane gida da kofarsa. Titi akwai hannun tafiya, akwai hannun dawowa. Wanda ya bi hannun tafiya a yayin tafiya, ya bi hannun dawowa a hannun dawowa a lokacin dawowa, to kaga daidai yake da wanda ya shiga gida ta me, ta kofarsa. In ya tashi fita ma ya fita me, ta kofarsa. Amma duk mutumin da zai saba wa dokokin hanya, ko ya saba wa ka'idojin kasuwanci, ko ya saba wa dukkan wata ka'ida da wata doka ta rayuwa wacce bata ci karo da dokar musulunci ba, to yayi daidai da wanda ya zo gida ba ta ƙofa ba, ya hauro ta katanga. An gane ko? To ita kuma ka'ida ta ce wa'atul buyuta min abwabiha. Ubangiji madaukakin sarki ce lalle kuke zai kewa gidaje min abwabiha, ta kofofin su. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihuna, domin ta hakan ne kadai za ku samu babban rabo. Malai ce tafuzuna, za ku rabauta. Wa bihaza rabata alqalba bi haqiqatin imaniya. Saboda haka ne Allah ya kulla zukata da haƙiƙanin imani asliya na asali, hiya taqwa, wanda shine tsoron Allah. Rabadaha bi raja'il falahi, kuma ya kulla su da sa ran samun rabo almutlaqi sakakke fi dunya wal akhirah, na duniya da na lahira. Wa abtala al'adatal jahiliya, Ubangiji ya bata miyagun al'adu na lokacin jahiliya alfariga, waɗanda suke yasassu, minar rasidil imani, ba su da alaka da turken imani. Da haka dai imani yana sa mutum yayi abu bisa ga ka'ida. Duk mutumin da yake mai imani, duk mutumin da yake Ahlus sunna, to zaka ga yana bin doka da oda. Shi yasa da wannan muke faɗa muke nanatawa a babin tahaddus bi ni'matillahi. Wallahi babu wanda ya kai Ahlus sunna bin doka da oda. Me ya ja? Saboda tasirin imani a zukatansu. Kuma haka imani yake. Imani yakan maida mutum natsatse, yakan maida mutum shiryayye, yakan maida mutum mai hankali. Kishiyar haka kuma yakan maida mutum mahaukaci mai baragada. Shi yasa cikin wancananka zaka samu shiri-shiri. Ahlus sunna ba wai dan bai iya ashar ba, amma za a yi masa ashar ba zai rama ba, kuma ba dan yana tsoron kowa ba, saboda yana ganin abin bai dace ma da hankali ba. Ashar sai mahaukaci. Ahlus sunna za ka yi masa ihu ba zai maka ihu ba, ba dan bai iya ihu ba, dan imaninsa ya hana shi yayi me ihu. Saboda shi imani kullun sa mutum yake ya natsu, sa mutum yake ya zama cikakken mutum, ba rabi da rabi ba. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna in suna sallah, sallar su ta bambanta da ta kowa, saboda tasirin imani a natse. Har makiyata suke wai ƴan tsaf, wai sallar ita ce tsaf. To madalla da tsaf. Mana kaga shi ba tsaf yake yi ba. To duk abin da ba tsaf ba, kishiyar tsaf, shi kuma ya sunansa baragada kenan. Allah ka raba mu da baragada. Shi yasa Ahlus sunna zaka ga gemun sa a gyare, rigarsa a gyare, komai nasa a gyare. Amma kaga mutum to shikenan. Bari mu dan karanta waɗansu asar wanda al-Imam Ibn Kasir ya kawo su dan fa'ida, suna da alaka da ita wannan ayar. Al-Imam Ibn Kasir ya ce qala al-Awfi, al-Imam al-Awfi ya faɗa an Ibn Abbas, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce sa'alan nasu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil ahillati. Mutane sun tambayi manzo Allah game da jirajiran wata. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayar ta sauka. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Ruwaya ta gabata, mutanen su ne Mu'azu dan Jabal da kuma Salaba Ibnu Ganima ko Gunma. An gane ko? To amma aka kira su da mutane domin wani yanki ne tabbas na mutane. Ibn Kasir ya sake cewa wa qala Abu Ja'far, Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa anir Rabi, daga Rabi dan Anas, an Abil Aliya, daga Abil Aliya ar-Riyahi, Allah ya ƙara musu yadda. Abul Aliya ya ce balagana, labari ya ishe mana, annahum, cewa su ƙalu sun ce ya Rasulullah, ma'ana sahabbai kenan su wanda suka yi tambayar. Sun ce ya ma'aikin Allah, lima khuliqatil ahillatu, dan me Allah ya jirajiran wata, me hikimar su? Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Yaqulu Ibn Kasir ya ce kamar Allah yana cewa ne ja'alaha Allahu mawaqita, su jirajiran wata Allah ya sanya su ne su zamo alamomin sanin lokuta li saumil muslimina, dan azumin mukan musulmai, wa iftarihim, da shan ruwansu, wa iddati nisaihim, da iddar matansu, wa mahalli dainihim, da lokutan biyan bashin su, domin bashi ana so a sa masa lokaci ko? Ibn Kasir ya sake cewa wa qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq As-San'ani ya faɗa, an Abdul Aziz ibn Abi Rawad, daga Abdul Aziz dan Abi Rawad, an Nafi, daga Nafi'u, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ja'ala Allahu al-ahillata mawaqita lin-nas, Allah ya sanya jirajiran wata dan su zama alamomin sanin lokuta ga mutane. Sai manzo Allah ya ce fasumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan kun ga jinjirin wata na Ramadana, wa aftiru li ru'yatihi, kuma ku sauƙi azumi idan kun ga jinjirin wata na Shawwal. Fa in gumma alaikum, idan an yi muku hazo ko hadari ya zama sama bata washe yadda za a iya ganin jinjirin wata ba, fa uddu 30 yawman, to ku kidan ya kwana 30 cif a lokacin azumi, in ya cika washe gari sai a sha ruwa, domin watannin Allah babu mai 31. Wannan hadisi yana da rauni a cikin sanadinsa. Wa fi sanadihi Abdul Aziz ibn Abi Rawad, wanda wa fihi maqalun, akwai maganganun malamai game da shi. To ko da a ce sanadinsa yana da rauni, amma mataninsa ya inganta. Ibn Kasir ya sake cewa wa qala Muhammad ibn Jabir, Muhammad dan Jabir ya ce an Qais ibn Dalqin, daga Qais dan Dalqi, an abihi, daga babansa Dalq ibn Ali, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ja'ala Allahu al-ahillata, Allah ya sanya jirajiran wata, fa idza ra'aytumul hilala, idan kuka ga jinjirin wata na Ramadana, fasumu, ku ɗau azumi, wa idza ra'aytumuhu, idan kun ga jinjirin wata na Shawwal shi ma, fa aftiru, ku sauke azumi. Fa in ughmiya alaikum fa akmilul iddata 30, idan wata bai bayyana gare ku ba sakamakon hadari ko dindimi ko hazo ko gajimare, to ku cika kwanaki 30 cif cif na ibadar azumi sai ku sauke. To shi ma wannan dai kamar yadda ya gabace shi yana da rauni a cikin sanadi, amma ma'anarsa dai tabbas ce, ma'ana ta inganta. Da haka Ibn Kasir ya ce wa kaza ruya min hadisi Abi Huraira, an rawaito wannan daga hadisin Abu Huraira ingatacce, wanda shi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. To sannan ya ce wa min kalami Ali ibn Abi Talib, wasu malaman sun rawaito shi mauqufi, maganar Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Al-Imam Ibn Kasir ya ce faɗin Allah da ya ce wa laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinnal birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Yace to qala al-Bukhari, Imam Abu Abdullah al-Bukhari Muhammad ibn Ismail ya faɗa, ya ce haddathana Ubaidullah ibn Musa an Isra'ila an Abi Ishaqa an al-Barra'i qala, daga Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce kanu idza ahramu fil jahiliya, Larabawa sun kasance a lokacin jahiliya in suka yi harma ta aikin haji ko umra, atawul baita min zahrihi, in buƙatar shiga gida ta kama su ba sa shiga ta ƙofa, sai dai su huda bayan gida bango ko kuma su yi tsani su hauro ta katanga. Suna ganin yin hakan wata ibada ce gagaruma, kuma an yi ta ma ana samun lada, alhalin ba Allah ne ya ce ba. To shine fa anzalallahu, sai Allah ya saukar wa laysal birra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, wa laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinnal birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Da haka dai abin da wannan yake nuna mana, baya yiwa ka kirkiri ibada da kankin kanka, duk wahalar da zaka sha ta ibadar kuma kar kai tsammanin Allah zai baka lada. Amma wasu su abin da yake ɗaukar su, duk wannan wahalar da muka sha kuma a ce ba lada, su sun ɗauka wahalar ce take sa Allah ya yi ya ga girman aikin har ya ba da lada. Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba.
Bin umarni shi yake sa Allah ya baka lada, amma ba wai wahalar da ka sha ba. Yanzu ku gaya min, mutumin da yayi sallah a rana alhalin akwai inuwa da kuma wanda yayi a inuwa, na ranar yafi na inuwar lada? Inda a ce ne babu inuwa sai rana, sai kai sallar a ranar da haka, to shine Allah zai ƙara maka lada na jajircewarka. Amma ga inuwa ka ki shiga inuwa, kai sallah a rana, ba wani lada da Allah zai baka. Wai hana ka ka shiga inuwa? An gane ko? Za ku ga wasu daga cikin ma'abuta addinai na son zuciya, wannan yana daga cikin abin da yake ɗiba su wajen yi. Masu sali yanzu masu addinin Buda, zaka samu ko addinin Hindu, zaka samu wanda zai ce shi ba zai ci abinci ba, zai ci nama ba, kwata-kwata ya haramta wa kansa cin nama. Wai shi a tunaninsa wannan kwaɗayin naman da zai motso masa shi kuma ya hana kansa cin naman, wai wata ibada ce zai samu lada. Wai hana ka? Wani ya ce shi ba zai shiga inuwa ba, kullum sai dai ya ta zama a rana, kaga ya bushe ya tsomare ya koma kamar busasshen itace. Wani ya ce shi ba zai rinka sa takalmi ba, haka zai rinka surfafa kafarsa, duk kwalba duk ƙayoyi haka zai taka, wai yana jin rashin sa takalmin kamar wata ibada ce Allah ma zai bashi lada. Ubangiji ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Kace da su wa ya hana jin daɗin Allah da ya fitar wa bayansa da daɗaɗan abinci da daɗaɗan arziki. Da ka mu gane ba a bautawa Allah sai da abin da ya shar'anta. Idan Allah bai shar'anta abu ba, kai ko mun wahalar da ka sha, ka sha wahalar banza, ka sha rana, ka sha wuya. Ba lada. To sannan kuma wannan a zahiri ma inda akwai ilimi, karya ka'idar addini ne. Zaka ga shi addinin musulunci kullun sauƙi yake nema wa mutane. Ubangiji ya ce yuridullahu bikumul yusra la yuridu bikumul usra. Yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Haka manzo Allah ya ce inna ma bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirina. Yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Haka in dai kaga mutum yana shan wahala, bid'a ce da son zuciya. Amma ita sunna aiki kaɗan ne lada da yawa. Ita kuma bid'a wahala da yawa ba lada. Allah ka raba mu da ita.
Amin. Amin.
Al-Imam Ibn Kasir ya sake cewa wa qala al-A'mash an Abi Sufyan. A'mash ya rawaito daga Abi Sufyan an Jabirin daga Jabir. Jabir ya ce kanat Quraish tud'a al-Humsu. Quraishawa sun kasance a da a lokacin jahiliya cikin sunayen da ake gaya musu akan ce da su Humsawa. Wa kanu yadkhuluna min al-abwab fil ihrami. Kuma su sun kasance ko suna cikin harami sukan shiga gida ne ta ƙofar sa, su suwa su Quraishawa. Amma wa kanatil ansaru, su kuma mutanen Madina Ausu da Khazraj wasairul arabi da sauran Larabawa, la yadkhuluna min babin fil ihrami, ba sa shiga daki ko gida ta ƙofa in sun sanya haramin aikin haji ko umara. Fa baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi bustanin, wata rana annabi yana cikin wani lambu, iz kharaja min babihi, da ya tashi fitowa ta lambun sai ya biyo ta ƙofa, kuma ƙofar zaure ne mai rufi. Wa kharaja ma'ahu Qutbatu ibn Amir al-Ansari, kuma tare da annabi akwai wani sahabi ana kiransa da Qutbatu ibn Amir al-Ansari, sai biyo annabi suka fito tare, kuma alhalin suna sanye da harami. Faqalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna Qutbatu ibn Amir rajulun tajirun, shi fa wannan Qutbatu dan Amiru mutum ne attajiri, wa innahu kharaja ma'aka min al-babi, kuma gashi ya fito tare da kai ta ƙofa, alhalin yana sanye da harami, alhalin shi ba Quraishi ba ne, alhalin shi yana cikin kabilun da in suna sanye da harami a lokacin jahiliya ba sa bi ta ƙofa in za su shiga gida ko za su fita. Fa qala lahu, sai manzo Allah ya kalle shi ya ce da shi ma hamalaka ala ma sana'ata, to kai me yasa kai abin da kai? Tunda kai ba iri na ba ne, kai ba Quraishi ba ne, kai ba muhajiri ba ne, kai ba lansare ne. Kai a al'adan mutanen garin ku in ana harama da aikin haji ko umara ba a fita ta gida ta ƙofa ko a shiga ta ƙofa, saboda kada a shiga ƙarƙashin rufi. Me yasa to kai haka? Qala, sai shi ko ya ce ra'aituka fa'altahu fa fa'altu kama fa'alta. Yace ya ma'aikin Allah, na ga kayi ne, Ni ma sai na yi kamar yadda kai. Ba shikenan ba? Kaga wannan ita ce ka'idar addini. Ma'ana sahabbai tuntun talatale ta yaya suke auna ayyukansu? Da manzon Allah. In an ce zikirin nan da kake yi, wa ya sa ka? Annabi ne. Me ya hujja? Ga hadisi. Salatin nan da kake, wa ya sa ka? Annabi ne. Ina hujja? Ga hadisi. Sallan nan da kake yi, wa ya sa ka? Annabi ne. Ina hujja? Ga hadisi. Ka gama. Amma wa ya sa ka? Ba annabi ba? To akwai matsala wanda ka shirya tun yanzu. Bari mu ji, shin annabi ya tabbatar da shi ko ya hana shi? Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi, inni rajulun ahmusu. To amma fa ni ba hamse ne, ma'ana ni ba quraishe ne, mu ne ake kira humsawa. Da haka mu da man ba mu gaji wannan al'ada ba a garin mu, ba ma yi. Ku mutanen Madina ne, ku kuka gada, ku kuke yi. Qala lahu, shi dai wannan sahabi Qutba ibn Amir ya sake cewa da annabi, fa inna dini dinuka, ni ba ruwana, abin da kai shi nake bi, addinin ka shine addini na, ba al'adar garin mu ba, ba abin da muka tarar da iyaye da kakannin mu suna yi ba. Wannan shine tsantsar addini. Duk wani mai al'ada ya sake ta ya koma ta annabi, in dai ta ci karo da ta annabi. Duk wata fassara ta garin ku ba za ta taba zama daidai ba in dai ta addini ce, sai ta dace da wa? Da ta annabi. In fassarar garinku ta saba da ta annabi, ba ruwan musulunci da fassarar garinku. Ina fata mun fahimta. To da haka al-Imam al-A'mash, kamar yadda Ibn Kasir ya rawaito, ya ce fa anzalallahu, sai Allah ya saukar dan ya rusa waccan al'ada, ya tabbatar da abin da annabi yake kai. Kun ga manzo Allah bai ce abin da kai kuskure ba ne, ya tabbatar da shi. Haka yanzu ya zama addini. Duk abin da kaga annabi yana yi kai, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan shine addini. Da haka shi wannan sahabin ya ce ni dai addinin ka shine addini na, ba ruwana da me mutanen garin mu suke, ba ruwana da me al'adar mu, ko al'adar mu ta sha bamban da al'adar ka, na saki tawan na butaka. Ko wannan shine tsantsassan annabi. Amma ka riƙe taka al'adar kankan dan ka rusa ta annabi, wannan kuma shine soyayya, wannan kuma shine biyayya. Wannan ba daidai ba ne ba, ya kamata mu gyara tunaninmu. Da haka Ibn Kasir ya ce fa anzalallahu, sakamakon haka ne Allah ya saukar da wannan aya, wa laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Da haka Allah ya rusa al'adar mutanen Madina, wannan ya tabbatar da ta annabi. Walakinnal birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Wannan hadisi ya zo mursali. To sannan ya ce wa qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce kana aqwamun min ahli al-jahiliyyati, wasu mutane a zamanin jahiliya sun kasance idza arada ahaduhum safaran, idan ɗayan su yana nufin yayi tafiya, wa kharaja min baitihi, kuma sai ya fita daga gidansa yayi sallama da iyalansa zai yi tafiya, yuridu safarahu, ya kama hanyar tafiyarsa, allazi kharaja lahu, wacce ya fita dan ita, thumma badalahu ba'da khurujihi ay yuqima, daga baya kuma sai canja niyyar tafiyar ya fasa. To idan ya dawo zai shiga gida, ba zai shigo ta ƙofa ba, sai ya tsallako katanga ko kuma a fasa masa bayan gida bangon ta nan zai shigo. Wannan kuma wani camfi ne. Duk waɗannan su ne al'adun da manzo Allah ya zo ya tara kuma ya ta sassaɓa musu, ya ta caccanja su, saboda a cikin su akwai wahalar da mutane, a cikin su akwai yin abu da ka ga wahala ga kuma babu lada, babu nasi, sai manzo Allah ya rinka canja musu su. To da haka idan mutum yayi niyyar tafiya sai ya fasa tafiyar bayan ya fita daga gida, to idan ya dawo gidan ba zai shigo ta ƙofa ba, sai ya canja hanya ko ya tsallako katanga ko a fasa masa bango ya shigo. Lam yadkhulil baita min babihi, ba zai dai shigo gidan ta ƙofa ba, walakin ya tasawwaruhu, ko dai kama katanga ya hauro min qibali zahrihi ta baya. Fa qala Allah ta'ala, to shine Allah ya ce walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Wa qala Muhammad ibn Ka'ab, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya faɗa, shi ma hadisi ne mursali, ya ce kana ar-rajulu idza atakafa, ya kasance idan mutum yana itikafi, lam yadkhul manzilahu min babil baiti, in zai shiga gidansa buƙata ta taso masa, to ba zai shiga ta ƙofar gidan ba. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Idan kuka lura kenan an samu ta'addudul asbab, sababban da suka sa aka saukar da ayar sun yawaita. Wasu sun ce sakamakon abin da mutanen Madina suke yi ne, idan mutum yayi harama da aikin haji ko umara ba zai shiga gida ta ƙofa ba, sai dai ya haura. Wasu suka ce a'a, Abin da yake faruwa idan mutum ya yi niyyar tafiya ne sai ya fasa, to in zai dawo gida ba zai shigo ta ƙofa ba, sai dai ya hauro katanga ko kuma a huda masa ƙofar baya. To ga wani sababin ba. Wasu kuma suka ce idan mutum yana itikafi ne sai buƙatar shiga gida ta kama shi, to ba zai shiga ta ƙofa ba, sai dai ya haura ko a fasa masa katanga ta baya ya shiga. To duk dai waɗannan baki ɗayan su aya ta rusa su. Da haka yanzu in kana harama da aikin haji ko umara, shiga gida ta kama ka, shiga ta ƙofa. In tafiya kai niyya yi ka fasa, kakka dawo ta bayan gida ko ka hauro katanga, dawo ta ƙofa. In itikafi kake yi, buƙatar shiga gida ta kama ka, kar ka tsallaka katanga ko a fasa katanga, shiga ta ƙofa. Ba wani nasin da ya ce ai haka, al'adu ne. Kuma Allah bai yarda da su ba, bai shar'anta su ba, dan haka ya hana a yi su. Da haka ai ko ka yi su da niyyar lada ba za ka samu ladan ba. Ko ka yi su da niyyar lada ba za ka samu ladan ba. Ballantana kuma in ka san wannan nassin da ya hana su kuma ka zo kana yi, to ma zunubi za ka samu. Shi yasa dukkanin mutumin da yake da ilimi da wayewa ta addini, shi dan bid'a baya cika masa ido. Idan kaga mutum dan bid'a yana cika masa ido, to jahili ne. Kaga mutum ya zo da wani carbin kuli-kuli waye maka barazana, jahili ne kai kawai. A ce wani mutum da carbin barkono, me bambancin carbin barkono da carbin kashin awaki? Duk ɗaya ne. Me bambancin carbin barkono da carbin gamba da carbin karamba da carbin roba? Ba su da bambanci, duk ɗaya ne. Amma da yake an san akwai jahilai cikin mutane, wani idan ya ga carbin kuli-kuli sai kai ma abin mamaki, Shehu har carbin kuli-kuli ne. Kai kuma karo dama firgita jahili ne kawai. Da wanda ya carbin kuli-kuli da wanda ya daka kuli-kuli ya kwado ya cinye, wa ya fi mora kuli-kuli? Shi ya san amfanin kuli-kuli ma. Shi ya san amfanin kuli-kuli ma. To ku lura da kyau, yana daga cikin abin da yake wayar da mutum kai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ahli sunna ba a yi masa barazana da wannan shiririta. Shi yasa shi ahli sunna zahiri bai fiye damansa ba. Zahiri bai fiye damansa ba. Yanzu zaka ga wanda ba ahli sunna ba, idan ya ganka da shirgegen rawani sai ka ƙara girma a wajensa. Amma shi ahli sunna da ka sa rawani da ka zo da t-shirt, kawai abin da zai ce baka yi kamalar garinku ba. Amma rawaninka baya sa ka fi samun lada, t-shirt ɗinka ba ta rage maka lada. Ya danganta da al'adar garinku. In kai Bahaushe ne, al'adar garinku ka sa babbar riga, ka sa hula, kila haka haɗa da rawani. Amma in kai ba Amerika ne fa, kai zanzaro ka sa coat. Ka isa ka ce dattijo mai rawani ya fi dattijo mai coat? Duk dattawa ne, ya danganta da garin da suka fito. Amma idan ka ga mutum ana zafi ya kirma babbar riga, ya ɗauko rawani ya maka, ya ɗauko wani gwada ya, ai ka sa akwai matsala. Matsala. Duk wannan uban zafin da ake yi. To saboda akwai waɗanda in bai yi haka ba su a tunaninsu bai kammala ba. A'a. Ba haka kamala take ba. Ita kamala tana cikin yin abin da addini ya ce da barin abin da addini ya ce a bari. A nan kamala take, amma a wajen wa mai ilimi da mai hankali. Amma a wajen mara ilimi jahili, to shine sai kai kirkire-kirkirenka ka ci da buguzun kuma ka sha a wajensa. Amma shi shirin ɓaci ba Ahlus sunna sun gane komai ta 'yan daudu, wai mun san kogin ciki, mun san na gwaiwa. Yawa mun san gaske, mun san dodorido. Allah ya sa mu gane. Al-Imam Ibn Kasir ya sake cewa wa qala Ata ibn Abi Rabah, Ata ibn Abi Rabah ya ce kana ahlu Yathriba, mutanen Madina sun kasance idza raja'u min idihim, in suka dawo daga idin su na sallar gargajiyarsu. An gane ko? Domin suna da idi da suke yi kafin zuwan musulunci, yawmun Nairuz wa yawmul Maharajan. To idan suka dawo daga wannan idin nasu na shekara da suke yi sau biyu, dakhalu manazilahum min zuhuriha, in sun tashi shiga gida ba sa shiga ta ƙofa, sai su taura katanga. Wa yarawna anna dhalika adna ila albirri, kuma suna ganin yin haka yafi lada. Faqala Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa laysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Ku kiyaye dokokin Allah, da haka ne kadai za ku samu babban rabo. Abin nufi bid'a ba ta sa a samu babban rabo.
Bid'a ba ta sa a samu kusanci da Allah. Me ke sa a samu babban rabo? Me ke sa a samu kusanci ga Allah? Kiyaye dokokin Allah. An gane ko? Sai Allah ya ce me?
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ya ce wa qatilu, ku yi yaƙi, fi sabilillahi, wajen ɗaukaka kalmar Allah. Suwa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, su ne waɗanda suke yaƙakku. Wala ta'tadu, kuma kar ku yi ta'addanci, kada ku ƙetare iyaka. Inna Allaha, domin haƙiƙa shi Allah, la yuhibbul mu'tadina, baya son masu ƙetare iyaka, baya son ƴan ta'adda. An gane ko? To wannan aya tana daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wataala ya umarni da ayi jihadi a cikin su. Malai yake cewa innal hukma yabdu ma'al illa, sau da dama hukunci yakan yaduru ma'al illa, yakan kewaya tare da dalili. Fa fi millati Ibrahim tahrimul qital, a addinin Annabi Ibrahim haramun ne yin yaki. Shi Annabi Ibrahim ba a halatta masa jihadi ba, ba a halatta masa yaki ba. Kafin Annabi Musa ba wani annabi da aka shar'anta wa jihadi. Daga kan Annabi Musa ne Allah ya halatta jihadi, ya shar'anta jihadi. Amma Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Annabi Idrisu, Annabi Shu'aibu, Annabi Salihu, an gane ko? Annabi Ibrahim, duk waɗannan annabawa ba wanda ya taɓa yin jihadi a cikinsu. A addininsu ma babu jihadi. Su kawai idan kafiransu suka gallabe su, abin da Allah yake cewa da annabawan, ku da waɗanda suka yi imani da ku, ku janye, ku bani waje. To da annabawan sun janye, su kuma kafiran sai Allah ya turo musu da wata musiba sai ta gama da su. Yasa za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya halakar da mutanansa da nau'uka na azaba. Annabi Nuhu an halakar da su da ruwa, Salihu an halakar da su da tsawa, an gane ko? Haka nan mutanen Madiyana an halakar da su da tsawa, haka nan Samudawa da sauransu. Amma daga kan Annabi Musa ne Allah madaukakin sarki ya fara umartar masu imani su yaƙi kafirai. Shine Allah ya ce wala qad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira linnas. Mun ba wa Annabi Musa littafi bayan mun halakar da zamun nan farko, dan hakan ya zama hujja da dalilai ga sauran mutane. A wata ayar Allah ya ce fa kullan akhadna bi zambihi, su wa'ancan kowa mun kama shi da zunubinsa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, wa minhum man akhadhathu as-sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ardh, wa minhum man aghraqna. Kowanne mun kama shi da nau'uka na azaba gwargwadon zunubinsa. Amma daga kan Annabi Musa ne Allah ya umarci mu'mine su fara yin jihadi. Shine Allah ya ce ya Annabi Musa ya umarci mutanensa su shiga garin qauman jabbari. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. To da kamala yake cewa yaso da dama shi hukunci yana tafiya ne tare da dalilinsa. A addinin Annabi Ibrahim ba a halatta jihadi ba fil haramil makki, musamman a cikin haramin Makka, wa fi shahril harami, kuma a watanni masu alfarma, wa fi halil ihrami, da kuma lokacin harama, bi hajjin aw umratin, na aikin haji ko umara. Wa rubbama yastagillu hadha al-hukma al-mushrikuna, yaso da dama idan al'amarin ya ci gaba da kasancewa a haka, to tayu mushrikai su rinka ɗaukar dama na su amfani da waɗannan lokuta, fa yuhajimuna almuslimina, su rinka afkowa musulmai, wa yuqatilunahum, su rinka yaƙarsu, wa hum fi ghaflatin, alhalin su musulman ba su da shirin yaƙi. Fa qala ta'ala, da haka sai Allah madaukakin sarki ya ce kalmar Allah, ay li ila idinihi, dan ɗaukaka addininsa. Ma'ana yana daga cikin hanyar da take sa musulunci ya samu zaman lafiya, ya samu tsari, ya samu tabbatuwa, shine hanyar jihadi. An gane ko? Domin wani lokaci abin da ke hana wa musulunci gudana, yake hana masa tabbatuwa, shine danniyar azzalumai da makircin kafirai. Sai su hana musulmi sakat ta hanyar yaƙar su a nan, kashe su a can, kama su a can. To idan musulmi za su rama, To za a zauna lafiya, domin ba abin da ke maganin ta'addanci irin arama akan dukkan wani ɗan ta'adda in yayi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarci musulmi da ramawa. Ba abin da ke hana a yi maka ta'addanci sai in an san in an maka za ka rama. Babu abin da ke hana wani ya taka wani ko ya zalunci wani sai in an san siyasan in yayi za a rama. Ma'ana hukuma za ta ɗau mataki a kansa, za ta hukunta shi gwargwadon laifinsa. To wannan zai sa gobe ba zai yi ba. Amma duk mutumin da yau yayi aka ƙyale shi, gobe yayi aka ƙyale shi, to an ba shi lasisin ya ci gaba da yi, kuma daga nan zaman lafiya ya lalace. Domin duk wanda ya ga wane yayi shi ma an ƙyale shi, wane yayi shi ma an ƙyale shi, to shi ma gobe sai yayi. To shine Allah ya ce wa qatilu, ku yi yaki, amma fa fi sabilillahi, dan ɗaukaka kalmar Allah. Malai ce li anna hibzal amni fil ummati muslima ila kulli dinillahi, domin samar da zaman lafiya cikin al'ummar musulmi wannan shine ɗaukakar addinin Allah. To sannan sai Allah ya faɗi suwa za mu yaƙa, shine ya ce allazina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙa ku, minal kuffari, daga kafirai. Kamar yadda Allah ya ce qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku na daga kafirai wanda su ma suke yaƙa ku, kuma kar su samu tausasawa a tattare da ku. Ubangiji ya ce wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci. Mala ya ce ai alaihim, a gare su, bil ibtida'i bil qitali, ta hanyar fara afka musu da yaƙi. Ma'ana wannan aya mu lura da kyau, ta yi umarni da ayi yaƙi amma da sharuɗa. Sharaɗi na farko, ba za a yaƙi kowa ba sai wanda me ya yaƙe ka. To sannan kuma sharaɗi na biyu, ko da za ka rama kar ka wuce gona da iri, ka yi gwargwadon yadda aka yi maka, daidai ruwa daidai ƙurji. Kamar yadda Allah ya ce famani tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma atada alaikum wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. To da haka wannan shine sharuɗa guda biyu da wannan aya take faɗa. Sharaɗi na farko ya zama yaƙin dan ɗaukaka addinin Allah ne. Kaga babu yaƙin ƙabilanci, babu yaƙin ɓangaranci, babu yaƙin ta'addanci, babu yaƙin wariyar launin fata, bambancin yare. Musulunci bai yadda da ayyaki dan waɗannan ba. Domin mutane in dai musulmai ne, to bambancin yare baya raba tsakaninsu. In dai musulmai ne, bambancin ƙasa baya raba tsakaninsu. In dai musulmai ne, bambancin launin fata baya raba tsakaninsu. Azala ce la fadla li arabiyyin ala a'jami, babu fifiko tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, illa bi taqwa, sai dai na tsoron Allah. Idan baki ya fi fari tsoron Allah, bakin ya fi farin. In suka yi daidai daidai suke. In farin ne ya fi bakin, shi ma ya fi shi. Da haka a wajen Allah karamci da girma da daraja tsoron Allah ne, amma ba launin fata ba, ba yare ba, ba kabilanci ba. Duk yawan kabilarka akan sauran kabilu, wannan baya sa a ce ta fi su, in dai ba imani ta fi su ba. Da sau da dama za ka ga a wani waje wata ƙabila ta fi yawa, to sai 'yan wannan ƙabilar su rinƙa jin tunda mu muka fi yawa kamar mu muka fi daraja. Ba haka ba ne ba. Yawan ƙabila baya ba ta daraja, tsoron Allah kaɗai shi ke ba da daraja. Ina fata an gane. Kuma yawan ƙabila baya sa a zalunci ƙaramar ƙabila a faɗa mata da yaƙi. A'a, matuƙar ƙabila musulma ce ko mun ƙanƙantar ta, wannan ƙabilar ƴar uwar mai yawa ce in ita ma mai imani ce. Bambancin kawai shine imani. Idan mutum ko ciki ɗaya kuka fito da shi amma shi kafiri ne kai musulmi ne, to ba ɗan uwanka ba ne. Amma ko mun bambancin da ke tsakaninka da shi ta fuskar launin fata, yare, ɓangare, in dai ba musulmi ne to shine ɗan uwanka. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim. To da haka wannan shine manufa ta farko ta yaki, ya zama an yi shi dan ɗaukaka addinin Allah, an yi shi ne dan musulunci ya ɗaukaka, an yi shi ne dan musulmi su samu sararawa, su samu dama da ƴancin bautawa Allah wanda dan shi aka yi su. To sannan sharaɗi na biyu, kar ka yaƙa a wannan ayar sai wanda ya yaƙe ka. An gane ko? Karka yaƙa sai wanda ya yaƙe ka. To sannan kuma sharadi na uku, wala ta'tadu, kada ka ƙetare iyaka, kar ai maka allura kai garma, kar ai ma kayan kara kai kayan itace. Ubangiji ya ce inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, ku sani Allah baya son ƴan ta'adda. Mala ya ce ai almutajawizina, masu ƙetare ma hudda lahum, abin da aka iyakance musu na dokoki. Wa hadha mukhtassun bi qitali Quraish.
Malai ce wannan aya ta keɓanta ne da yaƙar Qurayshawa. Ma'ana kaga kenan ayar a wajen malaman tafsiri ba tana magana ba ne da kowa da kowa, tana magana ne da wasu al'ummomi a wani lokaci. Allah ya ne wa annabi umarnin ya rama yaƙin da ake masa ga ƙabilarsa, danginsa, ‘'yan uwansa, da sharaɗin in sun yaƙe ka karama, da sharaɗin kai naka yaƙin za ka yi shi ne don ɗaukaka kalmar Allah. An gane ko? Da sharaɗin in sun yi ma ka yi daidai da abin da suka yi maka, kakka ɗara, kakka ƙara. To shine al-Imam Ibn Kasir yake cewa qala Abu Ja'far ar-Razi, al-Imam ar-Razi ya faɗa Abu Ja'far an Rabi ibn Anas, daga Rabi'u dan Anas, an Abil Aliya, daga Abul Aliya ar-Riyahi, fi qaulihi ta'ala, game da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Yace qala Abul Aliya, ya ce hadhihi awwalu ayatin nazalat fil qitali bil Madinati. Wannan ita ce ayar farko da ta sauka game da yaƙi a Madina. Falamma nazalat, yayin da ta sauka, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqatilu man qatalahu. A wannan lokaci annabi baya yaƙa sai kadai wanda ya fara yaƙarsa. Waya kuffu amman kaffa anhu, duk wanda bai yaƙe shi ba annabi baya yaƙarsa, hatta nazalat suratul tauba, har sai da suratul tauba ta sauka. Kaga kenan wannan ayar an umarci annabi ne da ya aiki da ita a wani lokaci ƙwarya-ƙwarya. Duk da wannan hadisin sanadinsa mursali ne. Wa kaza qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, hakanan Abdurrahman dan Zaid dan Aslam shi ma ya faɗa. Qala ya ce hadhihi mansukha, wannan ayar an shafe hukuncinta. Wacce ce ta shafe ta? Bi qaulihi, shine faɗin Allah, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku yaƙi mushrikai a duk inda kuka same su, ma'ana cikin suratul tauba kenan. To amma Ibnu Kasir ya ce wa fi hadha nazarun, amma game da cewa wannan ta shafa waccan, lalle akwai sauran bincike na ilimi a wajen malamai. Yace li anna qawluhu, domin faɗin Allah da ya ce allazina yuqatilunakum, ku yaƙi masu yaƙanku cikin ayar da ta gabata, inna ma huwa tahayyujun, zabararwa ne, wa igra'un, da cunawa, bil a'da'i, na a cikan makiya, allazina himmatuhum, waɗanda kaɗai abin da suka sa a gaba qitalul Islami wa ahlihi, yaƙar musulmi da ma'abuta musulunci. Mana idan an samu wasu kafirai ba abin da suka sa a gaba sai kashe musulmai, to su ne wannan ayar take aiki a kansu. Amma ko da za a samu wasu kafiran wanda su ba ruwansu da faɗa da tashin hankali, ‘'yan neman arziki ne, to ba ruwan musulmi da su. Ina fata an gane. To da haka kenan ayar ko da a ce tana magana ne akan yaƙar kafirai, amma ba dukan kafirai ba, sai irin waɗanda suka sifantu da sifar da ayar ta ambata, allazina yuqatilunakum, wanda suka faɗa muku da yaƙi. To ko yanzu aka samu irin wannan, duk waɗanda suke yaƙan musulmi ba laifi ba ne in musulmi sun rama. Kuma wannan baya nuna a cewa musulmai ɗan ta'adda, domin ƙa'ida ta ilimi, ƙa'ida ta hankali, wanda ya fara tsokana shine mai ɗan ta'adda. Albadi huwal mu'tadi, albadi azlam. Mutumin da ya zo ya fara marinka to shine cikakken azzalimi, ba kai da karama mari ba. Mutumin da ya zo ya ɗuma maka dundu shine ɗan ta'adda, ba kai da karama dundun da ya maka ba. Yasa Allah ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Mun yi izini ga wanda ake yaƙa su rama domin an zalunce su, kuma Allah shirye yake da ya taimake su. To da haka mu lura da kyau, ko a dokar bature ramuwa ba laifi bace ba, shine abin da ake cewa self defense, kare kai. Domin baya daga cikin hankali ballantana ilimi kawai ka zauna wani ya zo ya wanke ka da mari. A in kai haka baka cika mai ilimi ba, kuma baka cika mai hankali ba. Dan mutum ya mare ka sai ka rama, ko in ya mare ka sai ka kai shi doka sai ta rama maka. Wannan shine ilimi, wannan shine hankali. Amma kawai ya mare ka a wannan kumatin ka juya ka mika masa wancan ya mare ka, wannan lusari ne kai. Ko kawai ya mare ka ka ce Allah ya isa, wannan lusaranci ne. Kuma baka taimake shi ba, domin duk mutumin da yau yayi laifi aka ƙyale shi, to gobe ma zai sake. Me yasa zai sake gobe? Saboda yayi jiya ba a me ba hukunta shi ba. To da dai wannan ayar wasu malamai suna ganin ba shafaffiya bace, amma sharadi ne da ita. Sharadinta shine sai in an yaƙe ka sai ka rama. To sannan kuma in ka tashi ramawar Ya zamo ga manufarka kai ba kawai dan an taba ka ba ne zaka rama, a'a, dan addinin ka ya samu gindin zama, dan wancan wanda yake kawo ma hari ya daina, kai kuma ka samu sararawa da samun yancin yin addini. To sannan kuma babu ta'addanci, ƙetare iyaka idan an tashi ramuwa kenan. To sannan yake ci gaba da cewa wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilukum kafa. Haka nan Allah ya ce ku yaki kafirai gabaki ɗaya irin yadda suke yaƙa ku baki ɗaya. Anan kuma ya sake cewa waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ayat da za ta zo a gaba kenan. Ala ayyati halin, shi dai yaki a musulunci mataki mataki ne, hawa hawa ne. Zaka ga waɗansu ayoyin suna cewa kawai ayyaki, waɗansu ayoyin suna cewa ayyaki amma idan abu kaza da abu kaza sun faru. Wasu ayoyin suna cewa a yaƙi kafirai duka, wasu ayoyin suna iyakance wanda za a yaƙa daga cikin kafirai ba duka ba. Wannan duk yana da buƙatar mutum sai yayi karatu, sai ya je gaban malamai, su za su fayyace masa. In ba haka ba sai kwakwalwarsa ta rinka nuna masa kamar Qur'ani akwai tufka da warwara, alhalin babu tufka da warwara. Ina fata an gane. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa qad hukiya, haƙiƙa an hakaito an Abi Bakr as-Siddiq, daga sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yadda, anna awwala ayatin nazalat fil qitali ba'da al-hijra. Sayyidina Abubakar ya ce haƙiƙa ayar farko da ta fara sauka game da halatta yaƙi bayan hijira ita ce faɗin Allah uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, ta cikin suratul Hajj, ba wannan ba. Domin wannan in ba ku manta ba da muka kawo maganar mun ce hadisin yana da rauni ko? To da haka wasu malamai suka ce wannan ayar wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum ba ita ce ayar farko da ta sauka akan yaƙi ba bayan hijira. A'a, ta cikin suratul Tauba ce, uzina lil ladzina yuqataluna bi suratul Hajj kai, uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Ibn Kasir ya ce wa hadha al ashharu wa bihi warada al hadith. Wannan magana ta cewa ayar suratul Hajj uzina lil ladzina yuqataluna ita ce ta fara sauka bayan hijira, wacce take umarni da ayi jihadi, wannan shine maganar da tafi shahara kuma ita ce wacce hadisi ingantacce ya tabbatar da ita. Ibn Kasir ya ci gaba da cewa wai da kulu fi zalika irtikabul manahi, da Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku ta'addanci, ba wai kadai sai ta'addancin yaki ba, ana nufin kar ku kowane irin nau'i na ta'addanci. 419 ta'addanci ne, tsallake titi a lokacin da danja bata baka hannu ba ta'addanci ne, duk wani ƙetare doka da saɓawa ƙa'ida ta'addanci ne, ba kaɗai sai na yaƙi ba. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. To shine Ibn Kasir yake cewa wa yadkhulu fiha fi zalika irtikabul manahi, dukkan ƙetare wani abin da doka ta hana yana shiga cikin ta'addanci. Allah kuma ya ce wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mutadin, kar ku saba wa doka, Allah baya son masu saba doka. Yace kama qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya faɗa ya ce minal muslati, kar ku yi ta'addanci ta hanyar yin musula. Musula shine in ana yaƙi in an kashe mutum kuma a wulaƙanta gawarsa, a yanke hanci, a cire kunne, a kwakule ido, a farka ciki. Larabawa lokacin jahiliya suna wannan, da haka da musulunci ya zo Allah ya ce kar a rinka haka. In a wajen yaƙi kawai ka kashe mutum bashi haka, kar ka wulaƙanta gawarsa. Amma su idan suna jin haushi dan wulakanci da nuna ramuwar gayya, in sun kashe mutum sai sun yi kace-kace da gawarsa. To shine Allah ya hana wannan, da haka yana daga cikin ma'anar kar ai haka. Wal gulul, da kuma satar dukiyar ganima kafin a raba, wa qatlin nisa, da kashe mata a yayin yaƙi, matukar su ma ba yaƙin suke yi ba. A bisa ga al'ada sau da dama in ana yaƙi zaka ga su mata ba sa yaƙi, sai dai a kulle su a gida ko kuma su je suna dafa wa maza abinci suna kai musu. To irin waɗannan su ba a kashe su in an kama su a yaƙi. To amma wani lokaci in ta kuke zaka ga wasu matan sukan ɗauki makami su ma su yi faɗa. To irin wannan matan in an same su su ma suna yaƙi za a iya kashe su. Wasu biya da haka nan ƙananan yara, ƙananan yara sau da dama ba sa faɗa, in ana yaƙi kulle su ake a gida. Wasu ma kaga su ina ruwansu, ana yaƙi su suna can suna ƴar galagalar su. To irin wannan musulunci bai yadda a kashe su ba. Amma idan aka samu yaro ya ɗau makami shi ma yana yaƙi, to a musulunci ana iya kashe shi. Washiyuku, haka nan tsofaffi, sau da dama tsofaffi ba sa yaƙi, amma a wani lokacin sukan yi. In an samu tsoho yana yaƙi ana kashe shi, amma in baya yi yana zaune a gida, to ko an ci garinsu da yaƙi shi ba za a kashe shi ba. Wannan yana daga cikin dokokin yaƙi a musulunci, shine ma'anar wala ta'tadu.
An ce ku yi yaƙin amma ban da ta'addanci. To yin waɗannan abubuwan a yaƙi shine ta'addanci. Da haka Ibnu Kasir ya ce allazina la ra'aya lahum, tsofaffin da ba su da wani ra'ayi na yaƙi, wala qitala fihim, ba su ma da ƙarfin yaƙin, ma'ana ba su da ikon su ce ayi ko a bari, sun riga sun tsufa sun takwarkwashe, ba a ta tasu, su ma ta kansu suke saboda jinya na tsufa, ba za su iya yaƙin ba, ba za kuma su iya cewa a bari ba. To irin waɗannan su ma ba a yaƙa su. War ruhubani, haka nan malaman addini waɗanda su ma ba su shiga yaƙi ba suka tare a ɗakunan ibada, ko da suna taya mayaƙan da addu'a, amma su ba su ɗauki makamin ba, to in an ci garin da yaƙi an tadda su a masallatai ba za a kashe su ba, ko an tadda su a coci ba za a kashe su ba. Wa ashabus sawami'i, da kuma ma'abuta coci coci. Wa tahriqil ashjar, haka nan musulunci bai yadda da kona bishiyu ba. Wa qatlil hayawan, da kashe dabbobi li ghairi maslaha, sai dai inda maslaha. Idan dabba ce wacce za ta iya kisa to a iya kashe ta, in dabba ce wacce ita ma aka koya mata fada tana fada za a iya kashe ta, kamar irin police dog ɗin nan, karnukan nan da su ma ana yaki da su, to su ma nan a iya kashe su domin su ma mayaka ne. Amma kawai ka zo ka tarar da garken tumakai ka buɗe musu wuta, garken awakai ka buɗe musu wuta, jakuna kai ta yanka su da wuka saboda zalunci, to wannan ta'addanci ne, musulunci bai yarda da wannan ba. Amma inda za a ga wata akuya ana jin yunwa, to musulunci ya yarda mayaƙan musulunci za su iya kama su yanka dan su ci, amma ba kawai dan su kashe su yi wa mutane asara ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kama kala zalika Ibnu Abbas, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan, wa Umar ibn Abdul Aziz, wa Muqatil ibn Hayyan wa ghayruhum. Duk waɗannan sahabbai da tabi'ai sun faɗi haka, cewa yana daga cikin ma'anar ta'addanci yin waɗannan abubuwa, kuma Allah ya ce kar ai. Ibn Kasir ya ce wali hadha jaa fi sahihi Muslimin an Buraidata, saboda haka ne ma hadisi ya zo a sahih Muslim daga Buraida ibn Husayb al-Aslami, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa da sojoji idan za su fita jihadi, ughzu fi sabilillahi, ku yi yaƙi dan tabbatar da addinin Allah, qatilu man kafara billah, ku yaƙi wanda suka kafircewa Allah, ughzu, ku yi yaƙi, wala taghullu, kada ku yi satar dukiyar ganima, wala tagdiru, kada ku yi yaudara, ku ce da mutum ayi saranda sai ya aje makamansa shi kuma ku harbe shi. To manzo Allah ya ce kar ku yi haka, ba a yaudara. In an ce ayi saranda, ayi saranda. In maki ya aje makami to kai kakka silala ka kama shi, in kai haka ka zama mai yaudari. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taqullu, kada ku yi gululi, shine satar dukiyar ganima kafin a raba, wala tumathilu, kada ku yi musla, shine wulaƙanta gawa bayan an kashe ta, wala taqtulul wildana, kar ku kashe yara kanana, wala ashabas sawami, kar ku kashe malaman addini wanda suke dakunan ibada. Wannan hadisi sanadinsa yana da rauni, amma wanda zai biyo bayansa yana daɗa ƙarfafarsa. Shine Ibn Kasir ya ce rawahu al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Sai ya ce wali Abi Dawud, ya zo a ruwayar Imam Abu Dawud ana Anas marfu'an, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, hadisi marfu'i zuwa ga Annabi. Wa fi sahihaini, kuma ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Ibn Umar, daga Ibn Umar kala ya ce wujidat imra'atun fi ba'd maghazin nabi maqtula, an samu gawar wata mace a wasu yaƙoƙi da Annabi yayi a kashe, an kashe ta. Fa ankara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalan nisa'i wasbyan. Tun daga nan manzo Allah ya ce daga yau in muna yaki kar ku sake kashe mata, kar ku sake kashe yara ƙanana. Wannan fa shine addinin musulunci, wannan shine musulunci, wa'annan su ne musulmai. Amma yanzu ka kalli abin da mutanen Isra'ila suke a Palestine, jirajirai ma kashe su ake yi. Ka kalli abin da 'yan ta'adda suke yi, abin da muke jin labari, a kama jinjiri a sanya shi a tukunya a dafa, a ɗauki yara jirajirai a bawa karnuka su ci in an kama iyayensu. To kaga wannan babu addini a ciki, babu hankali a cikinsa. Ko da masu yin wannan suna tutiyar su musulmai ne, to wannan ba shine abin da musulunci ya koyar ba, kuma musulunci ya barranta gabaransu. Da haka dai musulunci duk da ya sharɗanta jihadi, amma jihadin musulunci ba yaƙi ba ne na baragada, ba yaƙi ba ne ba na tamore, yaƙi ne bisa ga dokoki da ƙa'idoji. Irin yadda ka san sallah tana da dokoki tana da ƙa'idoji, sai ka cika ake karɓa, to haka jihadin musulunci yana da dokoki da ƙa'idoji, sai ka cika waɗannan dokokin da ƙa'idojin sannan ne Allah madaukakin sarki zai karɓa. Saboda lokaci ya za mu tsaya nan.
Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.